Suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau, kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yanzu kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe, inda a cikin shirin a yau za mu duba yanda ayyukan miƙa ministoci da kuma tantance su da jingine waɗansu da kuma wato samun nasarar wucewa wasu daga cikin ministocin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya aikewa majalisa, da ma yadda aka zaɓo su daga jihohi ɗin ya dace da sauransu, da dawowar waɗansu daga cikin tsofaffin gwamnoni da ake ganin bai dace su shigo ba. Akwai kuma wato matakin ECOWAS da take ƙoƙarin ɗauka akan Jamhuriyar Nijar. To waɗannan batutuwa guda biyu su za mu tattauna idan lokaci ya bamu. Domin tattaunawa akan waɗannan wato batutuwa, mun gayyato ƙwararren lauya kuma ɗan siyasa a lokaci guda, wato Barista AA Mai Goro, wanda matashin barista ne, wato lauya kuma matashin ɗan siyasa. Sannan sai bakonmu na biyu, ko da yake bari in fara da maka barka da shigowa, barista. To madalla. To sai kuma bakonmu na biyu daga can wato kusurwa, wato Comrade Jamilu Bawa, wanda ya saba shigowa cikin wannan gida, shi ma matashin ɗan siyasa ne kuma jigo a jam'iyyar APC, wanda kuma ake damawa da shi a jiharsa ta Taraba, wato Comrade Jamilu Bawa. Comrade, barka da shigowa.
Barka da Malam Umar.
To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan wanda yau za mu tattauna da su a kan wannan maudu'i a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Barista, bari in fara da kai. A farko ana ganin kamar shugaba Tinubu ya kalli shiyoyin nan guda shida ne a irin gwargwadon ƙuri'un da suka kawo ya saka musu da ministoci. Arewa ta Yamma ya ba ta minista har 10, watakila saboda sun kawo kaso 30 na ƙuri'un da ya samu. Sai yankinsa na Yarbawa da suka ba da kashi 25, ya ba su minista tara. Sai kuma yankin Arewa ta Tsakiya da Arewa maso Gabas ya ba su takwas takwas, wanda su ma sun kawo wajen kashi 19 cikin 19 tara duka cikin 100. Sai yankin Kudu maso Kudu da ya ba su bakwai, shi ma an musu ƙarin minista ɗaya. Amma ya bar yankin Ibo da iya abin da kundin tsarin mulki ya ce kawai. Watakila inda ba wannan ma da ba ainihin ba su mukami wani. Ya ka kalli wannan rabo da ya yi?
Eh to shi ka san abin da aka ce maka yana karkashi, yana wajen sai inda ka ga dama za ka yi. Kamar shi shugaban kasa, appointment na minista, ba wani da zai ba shi direction ya ce ga wanda zai zaba. Duk wanda ya ga dama ya zaba, shi zai zaba. Ba wanda zai ce mishi wane ne ya kamata kuma based on performance, sai shi dai in ya ga dama. Dan akwai wasu za ga ma ba su yi ma wani abu za ga sun ya fito a minista. Ka fahimce ni? Wasu kuma kamar misalin da ka faɗa Ibo, ƙasan Ibo, in ka dubi ƙasan Ibo, shi ya san ƙasan Ibo ba su yi shi ba. Dan ka ba ɗauki minista ka kai ka ɓata ka wasting position a wajen. Kuma gane ba? So dan idan ya ba nan wajen position ko mai ce minista ɗin nan bai bayar ba, ba wanda ya sai question ɗin shi. Shi yana duba based on wanda za su iya tafiyar mishi da gwamnati.
To mun dan samu wata 'yar tangarɗa, bari in muka dawo sai shirin ya ɗora. Da fatan za a gafarce mu daga ce mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan tangarɗa dai da zamu ce wanda ya tilasta mu tafiya hutun takaitaccen lokaci. To a Barista Mai Goro, kana magana akan abin da ya shafi a ministoci da yanda a constitution, mu ce tsarin mulki, ya ba shugaban kasa damar zaɓo wanda, amma akwai tsofaffin gwamnoni da ake ganin bai kamata a dawo da su cikin wannan harka ba, wanda ma wasu suna da matsaloli ma, kamar irin su Matawalle da su Bagudu na jihar Kebbi, duk suna da matsaloli da jihohinsu, amma an sake ba su wannan mukami.
Eh, kamar da na faɗa maka, shi position na minista ba position na zaɓa ba. A position ne da aikin da ka yi da kuma cancanta akan wanda zai zaɓa. Ba wani doka a constitution, the whole of constitution, da ta ce dole dole sai shugaban ƙasa ya bi abin da mutanen garin Suke so, da shi zai zaɓi wani ne ya zama minista.
suke so. Ba wannan dokar, eh.
Idan ya ga dama zai bi performance, me ka kawo, wani mutane zaɓe, me wani ci, me ka kawo daga state ɗinka na ci zaɓe, mutane me ka kawo, vote nawa ka kawo. In ya ga dama kuma wanda ma bai yi komai ba zai ɗauka ya bashi. So dan an ɗauki minista an ba tsohon gwamna, to shi a gurin shi shi yake ganin Ya dace ya bashi.
ya dace.
Kuma wani ma appointment din ko bayarwa din na minista, wani ma illa abokin shi ne wanda ya daɗe yana taimakon shi, yana ta rasa ta ina mai misali ya saka mishi. To amma ka zo ta gurin maganan gwamnati, to in ka sai ka duba wane zai iya aiki saboda jama'a, wane na bashi wanda na san cewa zai kama ci gaba.
Zai saka.
To shi yanzu Mr. Tinubu ba ma maganar zaɓen yanzu yake nufi ba, yanzu 2027 ne. Waye zai iya, an ga wuce wannan, waye zai kama ƙuri'u 2027? To idan mutum ya duka, kamar misali kamar case ɗin Kaduna na El Rufai nan, kaga ka dubi El Rufai, shi is the first person, mutum na farko wanda da aka kawo matsala na kuɗi wanda zai rushe zaɓe 2023 ɗin nan, wanda jama'a APC ba lallai ta ci ba a lokacin. Shi ya tsaya ya je kotu, shi ya leading kotun gaba ɗaya, ya yi instituting magana a kotu kamar wasu gwamnoni suka bi shi duk dai a samu success a zaɓen APC ɗin nan. Idan ka sake ga duba wannan, shi yasa ke ce dole ne power ta shifting south, ta je can kudu.
Koma Kudu.
Ta je can kudu saboda mene? Saboda APC ta ci zaɓe. To wayannan performance da kaga yayi, kagan ka dube shi nashi, an duba ne yanayin performance din shi, ayyukan da ya so a samu ci gaba, a samu cin zaɓe na wannan APC din. So in ka duba, mutane suka kawo magana irin religion ko suka kawo magana, inda ka maganan abu na zaɓe, ba kawo maganan musulunci ko kuma wani abu daban. A duba menene, ko kai pagan ne, menene zaka iya yi wanda zai sa al'umma su ci gaba.
To bari in je ga Comrade Bawa. A jihar ka ta Taraba tana cikin jihohin da ko da yake an baku minista biyu daga wannan jiha, wanda ba a saba yin haka ba, a wannan karon da kun samu biyu, amma ɗaya daga ciki tsohon wato acting governor wanda ya yi gwamna na riko, wato Sanata Sani Ɗanladi, an jingine shi a gefe. Ku me kuke ganin ya kawo wannan?
So wato kamar rigingimu da ke faruwa a jihar Taraba game ga Sani Abubakar Ɗanladi ba komai ba ne baccin mutane ne waɗanda ba su son ci gaban Taraba, sannan kuma ba su son su ga al'umman Taraba, which is ta APC, sun taɓuka abin kirki. Sani Abubakar Ɗanladi yana daga cikin mutum ɗaya da ya fara tara al'umma a jihar Taraba na a fito a zaɓi Tinubu a yankinsa.
To shi ya fara.
Shi ya fara a Taraba North, ya fara tara mutane a garin Jalingo, ya ce a fito a zaɓi Tinubu da Kashim. Kuma Sani shi ne ɗan siyasa wanda lokacin da ya acting governor, ya deputy governor, ya zo acting governor, ya zo takarar gwamna a 2029, ya tara al'umma da tun da ake a jihar Taraba ba yi ɗan siyasa da ya tara al'umma ya samu masoya da suka fito suka gwada masa soyayya tsakani da Allah irin Sani ba. To kaga Sani sai zamanto wa barazana ga PDP da kuma waɗanda suke APC suke aiki tare da NPDP.
Wato kamar tun farko zaɓo Sani Ɗanladi da Tinubu ya yi, wato zaɓe ne mai kyau wanda ya fi kowanne cancanta.
Ai Zaɓe ne mai kyau wanda ya cancanta ma ba a ma magananta. Siyasa ake yi. Me ake nufi da siyasa da kuma demokradiyya? Kawo wanda zai adding value wa tafiya. Kawo wanda Jama'a suka yi amanna da shi, za su iya in ya tsaya za su iya zuwa su tsaya a layi a bayansa, ba wanda jama'a ba za su iya tsaya
Wanda ke tare da jama'a. Ba, amma an ce kotu ce ta haramta masa tsayawa na shekara 10, ba zai ma riƙe kowane irin mukami ba.
A kotun da ake magana, same kotun ne fa ta zo a 2023 da yake takarar sanata. Case biyu yake da shi a kotu. Yana da case da shi da ɗan uwansa da suka yi takara tare a APC, which is primary election, da shi da Sani Ali Kwana. Na biyu kuma yana da case ga wanda aka sake kaiwa kotu na bai da hurumin fitowa takara. So case biyu yake pursuing har zuwa Supreme Court. Duka wannan case zuwa Supreme Court ya pursuing. Da ya jiyar zuwa Supreme Court, duk ya samu judgment ɗinsa wanda kotu ta wanke shi akan zai iya fito ya nemi takara, zai iya riƙe dukkan wani matsayin da kowa zai iya rikewa a Najeriya. Na biyu, kotu ta sake bashi zaɓensa da ya ci na primaries. So kaga wa'innan mutanen da nake maka magana su san mutanen ne da aka je zaɓe suna APC, san mutanen da suke APC ne da aka je zaɓe a yankin su suka ƙi zaɓen Sani da jama'a suka zaɓi PDP. Shi sa na ce maka suna aiki tare da yan PDP ne, ba saboda kuma ba saboda su ga bayan Sani. Amma fa barin gama in sake gama, Tinubu zaɓen da ya yi na kawo Sani zaɓe ne da ya cancanta, direction ne wanda ya gwada 'yan Taraba da cewa kuna da hope 2027 a APC.
To amma kana da yakinin za a tantance shi daga baya?
Eh, to wannan abu ne wanda ka gane, tunda ba a ciki nake ba, ban san kuma me ake yi ba.
ba za ka iya
To bari iya ce da cewa ga matsayin tantance shi ba, amma mu in so shine samu a namu korafin, matsayinmu na 'yan Taraba, matsayinmu na 'yan APC da muke kishin fatin mu a jihar Taraba, tantance shi da kuma bashi wannan matsayin minista zai kawo mana ci gaba a jihar mu ta Taraba da kuma APC baki ɗaya.
Barista, jihar ka ta Nasarawa ta rasa babban kujera na shugaban jam'iyya wanda ake ganin ma mafi girma a Afirka ma gaba ɗaya, ita APC. Amma an ɗauke wannan kujera ba ma a yankin arewa ta tsakiya ɗin ba, aka maida shi yankin arewa ta yamma. Akwai Almakura wanda ya daɗe yana neman kujeran nan tun ma kafin Abdullahi Adamu, yanzu ma ya nemi kujerar bayan tafiyansa, amma ba a bashi ba. Ba a dai ji shi a kafofin sadarwa yana ta gunaguni ba. Wannan kamar ya nuna kun karɓi kaddara kenan.
A to, ka san ita party tana duba mutum ɗaya ke yanke ta ba, zama ake yi, majority su suke carrying vote. So idan misali Abdullahi da mu yayi aka ɗauko, in aka san odo idan za a bi yanayin abu na zaɓe, ko da za repeating position a guri ɗaya sun 10 ne, ba damuwa ba ne. To amma decision na kan council ne, decision na wajen su wanda su za su determine ina ya kamata a shifting a matsa da position din chairman APC. So dan misali ya nema ba bashi ba, mun yi ko mun gani muka kawo gwamnatin nan. Tunda mu muka yi a state Nasarawa, muka kawo gwamnatin nan, don maybe Almakura ya nema bai samu ba, an kai wani guri inda dai da mu samu dai mu ci zaɓe 2027, ko jama'a su san cewa wannan gwamnatin abin take da kyau, ba da ruwa ba ruwanmu.
Nasarawa bata damu ba da
Ba mu damu ba da wannan. Kawai dai mu ya da a yi ita APC ta samu nasara 2027. In dai APC za ta samu nasara 2027, in kuma shi wanda aka ba shi Ganduje din da aka ba zai riƙe party din da kyau, shikenan. Kamar wasa da gima na cikin party din, kawai muna so ci gaba ne.
To yanzu a ɓangaren shari'a, musamman in na sake maida ka ɓangaren ministoci ɗin nan, shugaban kasa zai iya gaban kansa ya rantsar da waɗannan ministoci uku wanda aka ce akwai petition na security a kansu, ko ba shi da wannan dama a hukumance?
Eh, ba shi da wannan damar direct ce zai rantsar. Sai lallai sanata sai an clearing ɗinsu daga security report. Da yanzu abin da ya yi mu daidai kenan, abin da ya yi ne a nawa tunanin da kuma tun da nake gani gwamnati na ba taɓa yin irin nashi ba, ya ba sanatoci hakinsu Su su yi abin da suka kama ya kamata. Kuma su sun zo tantance su, suka ce su koma gurin, suna da issue, petition, a je security report. So in dai haka ne, sai abin da security report abin ta nuna shi zai determine cewa za a tantance su ko ba a tantance su ba. So amma shi kai tsaye ya ga dama zai iya yi, ya ce ba dama, na son ku tantance su, amma don ya nuna ma duniya cewa yana bin doka ne na law, yana bin doka ne ta kama da kuma democratic ways. Kamar misali sabon chiefs, ai ba in ka lura yawanci ai doka ta ce, kamar case ɗin da aka yi da Festus, I mean, what do you call it?
Keyamo.
Keyamo da federal government. In ka lura wannan shi ya fara kawo, ya je kara har Supreme Court, ya kawo cewa definitely service chiefs ya kamata sanatoci su dinga mene musu screening, su dinga su zo gaban sanatoci.
Tantance su, eh.
Wannan tantance wanda ya ce a zo, ai ana strengthening democracy ne. Saboda haka da shi kuma Tinubu ya zo ya practicalizing abun akan abun ya sake sun zo shin ce a Tinubu ya zo ya practicalizing wannan abun cewa lallai sai sun zo.
Kuma sun zo wannan
To shi ma haka ne ya sake ba sanatoci can cewa ku kula wannan, in bai da datti tare da shi a mishi screen ya wuce, in kuma yana da shi to mu bari sai security su rubuta report cewa mun clearing wane. To kaga wannan shine doka yadda ya kamata. Amma ya ga dama ba ya ce zai yi, ba wanda zai mishi magana, amma ya taka doka.
To kamar yadda Buhari ya yi na kawo Magu a wancan lokaci, taka doka ne?
Ya sosai ma kuwa, taka doka ne, tunda ai sun san ne shi ya zo bai zo ba.
DSS kuma ta rubuta ta ce
Ta ce kaza, ya taka doka ne. In dai ba taka doka ba, abin da DS kowa ya zama independent din kai shi. Kai executive kaka dinga ba farin power ɗinka akan aikin wani. Kai ba ruwanka ba, kai ka ce zai nemo fitinan shi ba. In dai ya san yana da gaske, sun ce shugaban kasa wani da wani mun kalan din shi bai da damuwa, shikenan. Amma suka ce da damuwa, yayi ce ɗauko a ko wasu da yawa wanda ma suka fi shi illa.
To comrade, wasu na ganin cewa 'yan majalisar nan ta 10, 10th Assembly, za su iya zama 'yan amshin shata ne, yadda Tinubu yake so, yadda ya dama haka za su sha. Wannan ya nuna mutane ba su fahimci jam'iyyar ku da kyau ba kenan.
Wato in ka duba abin da ya faru a jam'iyyar ko a zaɓen kawo shugabannin tsakanin shi Yari da kuma shi Akpabio, in ka dubi gap din, ai ba ta da wata sosai, ko ba gaske ba ne?
Ba yawa ne
Wanda ko ba komai shi camp din Akpabio ai ya fuskanci barazana, ko ba gaske ba ne?
Shi ma ya ce da kyar ya tsallaka.
So for that, babu yanda da a yi a samu yau baki ɗaya ga abu ɗaya ko da yaushe. Kamar barista magan da ya faɗa case ɗin Festus Keyamo, in ka duba lokacin da Keyamo ya zo a tantance shi, me ya faru? Sun tashi sun ƙi. Da suka ƙi, ba za su tantance shi ba saboda ya rena gidan, yana minista, sun taɓa inviting ɗinsa ya zo nan gidan, ya ƙi. So tun da ya rena su, suka ce su babu yanda da a tantance shi. Kuma dai tafiya hakan sai dai tafiya haka fa canja aka wani ba, ba za su taɓa masa screening ba.
Dole ya tuba.
To sai je suka je fadan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa da yake mutum ne wanda ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa ne, ya ce a to tun da haka ne, laifi kai, koma gidan da kai wa laifin ka ba wa gidan haƙuri. Shi ne dawo da aka dare shi kenan, sai ya apologize, ya ba da haƙuri. Da ya ba da haƙuri, suka ce to tun da ka tabbata ka yadda ka yi laifi kuma ka ba da haƙuri, to mun yafe ma, amma kai ka kuma.
To wannan matasa da kuka daɗe kuna fafutuka cewa matasa su shiga cikin gwamnatin Tinubu, shi da kansa ma ya alkawarin cewa zai tafi da matasa. An ga yadda aka cire sunan Maryam Shetty. Ba ku ga kamar wannan wani koma baya ne ga matasa ba, ta leko ta sake komawa?
Wato barazana, wannan barazana ne ga matasa yi, wanda tun lokacin Buhari, shi kansa Buhari shi ya fara bawa matasa dama da su fito su yi takara, su participating a hidima na zaɓe da a fito a zaɓe su. Amma ka dubi abin, za a faɗe ta amma a cika ta yana ba su wahala. Mun gagara gane me ke faruwa da wa'innan mutane suke mana wannan abin. To amma fa shawarar mu shine, mu a matsayin mu na matasa, idan ba za a zauna ana kare ɗinmu alone, ana ba mu mukamai da ya kamata mu riƙe ba, because in ka duba First Republic, an samu minista a shekara 25 a First Republic, kuma gaske ba ne?
Jamhuriya ta farko.
Shugaban kasa a shekara 31, 30 da me yasa wanda ta kai shekara Zuwa 44 za a ce da cewa yarinya ce, bata kai da ta riƙe wannan matsayin ba.
40 ma.
To kaga wannan ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. Matashiya ce wanda take gwagwarmaya, wanda jiha 36 babu jiha ɗaya da bata shiga wajen faɗi tashi yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa ba. Bola Ahmed Tinubu ta gwada bajintanta, mu amanna da ƙoƙarinta da ta yi. To wannan abin da aka yi ba yi daidai ba gaske, ba mu ji daɗin yadda aka mana wannan abin ba.
To, masha Allah.
Ba ita aka ba, an mana ne.
Eh, da saboda kurewar lokaci na so da mun tattauna akan batun juyin mulki a Nijar da kuma yadda ECOWAS take ƙoƙarin ta ɗauki mataki, amma lokaci ya yi mana halinsa. Muna godiya da wannan gudunmawa da kuka ba mu, da fatan Allah ya maida ku gida lafiya. To masu kallon mu, wai Hausawa kan ce laifin daɗi karewa, don haka dole mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin anan saboda lokaci ya yi mana halinsa. Amma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri tare da Barista AA Mai Goro, wato ƙwararren lauya kuma ɗan siyasa, da kuma Comrade Jamilu Bawa, wanda shi ma matashin ɗan siyasa ne kuma a jam'iyyar APC, wanda muka duba wannan batu na tantance ministocin shugaba Muhammadu Buhari. To a madadin su bakin da kuma injiniyoyinmu na wannan gida da suka sanya hannu, musamman Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.